Na ne ɗakin.
Ba shakka.
Shiga cikin ɗakin ki.
Saki ɗakin nan, saki ɗakin nan, saki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al'amin Immunity Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy, don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic, don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya. Za ku same mu a nan cikin Libya. Za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka.
Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin. Audu mugu, Baba Audu, zalunci Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka.
In ci burodi na in sha lemona ni kan dai garin Shagamu. Yarinya wanda ƙarama da girman jiki. Yarinya.
Baba Audu,
Garin Shagamu.
Kanka.
Kan sha lemo ba ruwanka.
Daɗa mun!
Dan Allah ya haƙuri. Ke ko kunya ba kya ji?
Ka daɗa mun! Ka daɗa mun!
Haba dan Allah. Wannan wace irin jaraba ce, ke ko kunya ba kya ji?
Ban gane ba.
Kina ganin idon mutane ga kallon mutane suke, ke zo ki dinka da damun da damun.
Ok, kana so in faɗa ne su ji ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka daɗa mun! Ka san ba za ka iya ba ne ka ɗauki alƙawari?
Ni wallahi da na hina da ban ba wallahi.
Oh, ka san.
Na rantse da Allah.
Daɗa mun.
Ya haƙuri.
Ka daɗa mun! Wallahi sai in cire kaya in cire mutuncin.
A'a na.
Kana kallon wa'ina suna kallon mu? Wallahi wallahi sai na yi abin da baka tunani. Daɗa mun!
Wannan jaraba har ina. Ni wallahi da
Ka daɗa mun! A daɗa mun. Wanda ko na zo nan gaba ba zan ba nan kusa zan ƙara nema ba. A daɗa mun. Ya kai?
5,000.
Kullum na zo sai ka wani dinga bani 5,000, za ka sani. Za ka yi bayani. Ina nan dawa ba daɗewa ba.
To me kuke kallo na? Menene munafukai? Ba wani abu ne haɗa ni da ita ba. Ka zo ka sa min ido sai kallo na kake. Muguwa ta tafi. Wallahi da na hina na ratse da Allah da ban yi ba. Wallahi da na hina da ban yi ba wallahi. Kullum da ɗamun, da ɗamun, da ɗamun. Kawai daga ɗaukar alƙawari shi kenan abu ya zama bala'i. Eh, wani kallo na kuke yi, menene wai? Ko yau kai na faru ne zan yi abin kunya? Eh? Kun zo kun sa min ido ya kallo na kuke.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu.
Tsaya amarya, a shigo da addu'a da neman samun sa'a.
To, amarya, Allah ya sa kin shiga a sa'a. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa mijin kenan. To mu shiga. Bismillahir. Allah ya kawo mu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Yau wato ga matar gidan nan. Ga amarya mun kawo.
Amarya.
Ina wuni?
Lafiya.
Gidan kalau?
Alhamdulillah.
Amarya muka kawo matar gida. Ga amana za mu bayar.
A'a, kin ga dakata da Allah. A'a, wani irin amana? Yadda nake yar haya, haka take yar haya. Ga kaya can tun safe na ana ta shigar da kayanta da jere.
Amarya Baba Audu ce. Wa? Baba Audu.
Kwarai.
Amaryar Baba Audu ce muka kawo ni mu danka miki.
Kina da gaban baki sha sha sha. Kina da hankali kuwa? Baki da ina kai yar ƙwaya ce wannan wallahi. Rabi! Wannan yan ƙwaya ne ku da gani kuna shaye-shaye. Dama mata yanzu sun fara shaye-shaye, ana ta faɗakarwa, mata sun riga sun yi nisa a shaye-shaye. To ni ina ba ku shawara ku daina shaye-shaye, haramun ne a gari. Ina ku shiga? Cikin ina? Ha ba ƙarya kuke wallahi. Ƙarya kuke wallahi. Ina za ku je?
Wai Allah, me haka?
Waje! Waje! Waje!
Ke, na fa fiki masifa, na fiki bala'i.
Me suka iya? Na za ku je.
Baiwar Allah, ɗakin amarya za mu kai wa Baba Audu. Za mu kasa mu sa amarya a ɗakin ta mana.
Wani ɗaki? Auren cin amana?
Ah, to mu yanzu na ina?
Ko ba mata ba ne?
Mata ne mu mana, ki haƙuri.
Ba ku san ciwon ya mace na ya mace ba ne, ba ku tsoron Allah, da gani munafukai ne ku, ƴan iska mutanen banza.
Mu je mu kai amarya ɗaki.
Inna lillahi. Me zafi haka ne?
Amarya
Shi ne. Wallahi
Wallahi sai na kai ta ɗaki.
Kawai sai ba a kaiwa aka kawo ki.
Ku shiga, ina babbake ku da fetur.
Kai amarya ɗaki.
Shigo da bismillah, shigo da bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ana babbake ku da fetur. Wallahi yau sai mun ƙone gaba ɗayan mu a gidan nan. Ni yau sai na kafa mummunar tarihi a unguwan nan. Na ƙone ku gaba ɗayan ku wallahi. An daina kawo amaryar cin amana wallahi. Rabi! Rabi ba na shana! Ita ma Rabi ina ta tafi ne? Ta tafi yawon gulme gulme. Hadija. Hai. Amarya.
Amarya.
Amarya Baba Audu.
Fito dai mu tafi. Ku fito mu tafi, ku bar ta a ɗakin ta. Allah sanya alheri, Allah ba da zaman lafiya. Ku kawo.
Ai ku babu alheri. Wallahi Babu alheri.
Ta haƙuri, kin ji ko? Ku fito mu tafi.
Allah ba da zaman lafiya. Ai ku zaman lafiya kun gan shi kun kasa gidan nan. Ku zo, ku zo ku wuce.
Ai ba.
Baki san ciwon ƴa mace ba ko?
To ciwon ya mace akan ki aka fara kishiya? Ba za ki haƙuri ba.
Yau za ki ga hauka a kaina.
To baba.
Ke Allah bismillah.
Wallahi tallahi na fi ki rashin kunya.
Ƙarya kike.
Ki daina ganin na kawo.
Me kika yi?
Wallahi ta. Ki daina ganin na kike bi, wallahi na fi ki.
Ƙwarai.
Ke mahaukaciya ce?
Ƙwarai kuwa.
Ni ma hakan nake.
Zan nuna miki yau ni Bara'atu ce, na fi ki Bismillah mi.
To ni Hadiza ce. Bismillah mi ki ƙyale ta.
Buga.
Yadda aka biya sadakin ki, haka ni ma aka ba da nata.
Dan Allah ya ce wannan ba da kika tsaya mana. Ba ta Allah. Dan Allah bari ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na take ka. Yau sai na
Ku janye, ku janye, ku janye.
Wa ku janye?
Ku janye.
Tare dangi za ku yi ba?
Ku zo mu.
Tare dangi.
Ba a yin aure aka auro ki.
Tare dangi.
A'a.
Audu! Wallahi da auren gidan Baba Audu gara ki gwammace ki rungumi transformer ki tsalle ki dire ki bindiga ki fashe dam. Ni da ke ne a cikin gidan nan. Ba ki da labarin Bara'atu a garin kika shigo gidan Bara'atu? Kika aure min miji? Ina tausayin ki wallahi. Wallahi sai kin ci ubanki a gidan nan. Ya aka yi min haka? 2-0 kenan. Ba isa yi min 2-0 ba, ƙarya ne. Billahi wallazi. Shegiya mai auren cin amana da auren gidan Baba Audu gara ki rungumar transformer ki tsalle ki dire ki bindiga ki mutu. Kin shigo masifa da bala'i wallahi. Ina fama da yunwa ban ƙoshi ba. An kamun wata. Akwai tashin hankali. Hey! Hey! Ban ci na ƙoshi ba. An ƙaro wata. Kai Baba Audu, Allah ya maka abin da kai mana. Hey!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ikon Allah. Ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tufafi?
Na'am.
Dama ana yin aure a ce matarka bata sani ba?
To gashi dai mun gani. Wannan dai aure Allah ya sa a zauna lafiya.
Wani aiki?
Wannan auren ku za a zauna lafiya?
Allah ya zauna da ita in gidanta ne. Wani aiki? Kasu ji mu zo mu
Ku zo mu tafi kun ji. Tafi. Allah bai sanya alkhairi. Amma wannan aure.
Allah ya kawo mu. Allah ya kama annabin Allah ya kawo mu, amarya ta zo gidanta. Ina ne ɗakin?
Ai nan muka yi sheran ɗazu.
To.
Wace amaryawa?
Amarya muka kawo.
Amaryawa.
Na Baba Audu.
Kai! Ƙarya kuke yi wallahi tallahi. Munafukan banza, munafukan wofi.
Anti, ai ga ɗakin da muka yi jere.
Wani ɗaki kai jere? Munafuka? Munafukar Allah ta'ala. Ku yi waje.
Ba inda za mu je, amarya muka kawo.
A wahala?
Ƙwarai. Amarya muka kawo.
Ba shakka.
Ina ne ɗakin?
Ba shakka.
Shiga cikin ɗakin ki.
Ai, saki ɗakin nan, saki ɗakin nan, saki.
Baiwar Allah, ki matsa mu shigar da amarya mana. Ha'a.
Wace amaryar?
Gata?
Wace ce amaryar?
Gata a tsaye?
Gara ta shiga kabari da shiga ɗakin nan.
Ke, ba fa tsoron ki ake ji ba. Mu ma kanmu walƙi ne daidai ƙugunki. Ki matsa amarya ta shiga. Ki matsa ko amarya ta shiga.
Ina
Wannan ɗakin nan za ta shiga.
Na fi ki hauka tsohuwa, ki rufa kanki asiri. Ki rufa kanki asiri ki ja mutuncin ki. Naga alamar baki da girma sai na jikinki.
Ba fa tsoron ki muke ji ba.
Ba yi haƙuri.
Da kin bata.
Shiga dole ne
Kwakwatsa mata kai da shi. Amarya kuma sai ta shiga ɗakin nan.
Mahaukaciya ne, rabu da ita. Ai shiga ɗaki ta san dole.
Ga kina babban mahaukaciya. Kina yawo tsigo tsiyo, dido fido da ke? Wace?
Sai dai ki kwana a tsaye ke kaɗai ki jira mijinki a nan. Amma mu muna nan sai mun jira, sai mun shigo da amarya ɗakin ta kafin mu tafi.
Ba shakka. Ya! An gano miji an aure shi ko? To kin auri mijin jaraba wallahi tallahi. Auren jaraba Ana ga yadda za a yi ta shiga.
kika yi. Wannan ɗakin sai ta shiga.
Har mijin nata a nan za mu kwana wallahi bai isa ba. Ga wata shagiya ta ita ma ta yi linkwikwi ta laɓe a ɗaka. Oh! Rabi! Na san da haɗin bakin ki aka yi wannan munafurcin. Wallahi Rabi ke ma baki sheni bare waɗannan kuyangun da aka kawo.
To bari ki ji in gaya miki, ko kin ki ko kin so, amarya sai ta shiga ɗakin nan.
Bismillah.
To shikenan. Ki matsa au.
Kin ga wannan abin zan sa zungure miki baki.
Zungure mu baki in ban ranka miki wannan itacen ba.
Ashe ku za mu kwana anan. Ba kya jin labarin Bara'atu ko? Ni ab Bara'atu. Ba kyau ba daɗi. Wace ce ma amaryar ne?
Gata?
Ba shakka. Kin shigo nan ko? To billahu wallazi diki. Shi auri Baba Audu. Gara ke tare tilera. Kin san babban mota ko take ɗauko kaya daga Lagos ko motar Dangote. Gara ki rungume shi gaba da gaba ya fi sis ɗin naman ki.
Yawwa, sai ta zauna. Au da ni zaki?
Shiga Na ga wanda zai
Wa kike ke kake yadda ki mata rashin kunya, wallahi ba daga miki kafa za mu yi.
Na gode.
Kai, subhanallahi.
Barka dai. Sannu dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai na ga kin burge ni, na ce to bari in tsaya in ji ina zuwa haka.
Hubbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama haka kake yin tsaye-tsaye 'yan mata akan titi?
Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman Nana? Daga ina kike to?
Hodar ce ta sa baka gane ni ba ko me yasa baka gane ni ba?
Ina kika samu wannan hodar?
Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari, layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Ƙofar Wambai, layin taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle.
Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 60 21 96 54.
Hodar tarkon sona.
Tamu ce, taku ce.
Na gode.
Ba idan zaki ki kare akan mijinki dan ba sa Akwai abin da zai tsoron ki ake ji gidan na rantsa da Allah ba ruwa zan yi
mata me zaki?
Masa za mu shigo da ita ciki.
A kin ga ina da 'yan zamani irin ki. Yawwa, ina da su.
Masa mana.
A'a, kin ga.
Kin ga kina da mutane shi babar taki bata san cin amana ba.
Amarya kuwa yau sai ta kwana a wannan ɗakin ko kinki ko kin so sai dai ki da mijinki. Ina za ki ga mutunci na tunda an kawo miki kishiya? Ai ba za ki ga mutunci na ba. Yawwa. To kuma amarya sai ta shiga wannan ɗakin. Tunda kin ganta nan walƙi ne daidai ƙugunki. Yawwa, daram daƙam sai ta shiga, ki matsa ta shiga, ko kuma in jawo ki in figar da ke can.
Wa?
Ke?
Ne da nake dabba sheshiyar nan?
Kin ji.
Zancen banza zancen wofi.
Wannan irin jikon buredi?
Ƙarya ne wallahi.
Wallahi jikon buredi ne.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Wai sai kira nake kubura. Wai sai kira nake ba za ku fito ba ne wai? Ha?
Baba Audu.
Kai! Ku manya ba sai ne ta wahalar kira ne renin wayan?
Na menene na wannan hayagaga muna daga ciki ma duk abin da zaka faɗa ka faɗa za mu ji.
Kuna nan za a yi.
Ni ana da son masu jini a Audu.
Sai dai ta bara.
Da aka yana wayan wani akan gaba.
Ai dole ne a bar wa dare kwansa.
Ba wannan nake so ba.
Tana daga nan ba duk abin da ka faɗa kowa
A'a, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kowa ta zo ta ji me zan faɗa.
Baba Audu.
Kubra.
Sha'aninka Baba Audu.
Eh, haka ne.
Kubra.
Kubra.
Au.
Kubra.
Sai yanzu na gano jiya da kace min cikin ka ya murɗa ina ta jiran har nayi bacci baka dawo ba, ashe ɗakin wannan munafukar ka koma.
Daga farawa?
Au. Dama dare ɗaya ka raba mana? Mu biyu saboda tsabar rashin adalci?
Ku dai tunda Allah ya sa kun zo, alhamdulillah. Gida dai gidana ne. Kuma da na aure na auro ku na aje, kuma na sake samun dama na sake auro wasu. To magana za a yi ta gaskiya. Yawwa, ku zauna lafiya. Wa'annan dai abokan zaman ku ne wa'annan, ni kuma ni ne mai gidanku, mijinku. To duk abin da za ku yi sai ku zauna lafiya.
Ni ma kaina ɗaki na zan koma saboda gaba ɗaya zancen ka zancen gizo ne wanda baya wuce na koki.
To, zancen gizo dama ai sai ke koki. To maganar fitina ko tashin hankali ai ba ta a gidan aure.
Da wa za a yi rigimar? Ai kowa sai dai yayi Allah sai wanki.
Yawwa, Allah ya miki albarka. In na dawo a ƙarasa maganar.
Ina za ka?
A'a.
Ai kaya sai ka so an yi da kai.
Ko bari in na dawo a yi maganar.
Ba sai kowa ya Allah nashi a wanke a gani ba. Kowa sai ya Allah nashi a wanke a gani.
Yaraye muna ta soyayya wasu ko suna ta jayayya. Tunda dai na kalli fuskar ki sai na kalli ɗan dirin naki. Dukkanin jama'a na san ki ni na kasa su gaba, ni na kasa su baki ɗaya.
Salamu alaikum.
A'a.
Malam Haladu, Malam Haladu.
Bawan bawa.
Lafiya Malam Haladu.
Malam bawa.
Ana ta aikace aikace.
Gida ne sai ni kaɗai. Ka san ba yaro.
Eh,
In ban tsaya na yi ba waye zai yi? Ye?
Al'ada ta na zo na ji ina ta makale.
To wace iriyar la'ada?
Ta amarya mana.
A'a. Wace iriyar amarya? Sai dai amare. Ai sai dai amare. A to tun yau kuma amarci an gama cinye amarci tun yau kuma. Malam bawa.
To gaskiya kai ciki ne kai. Har yanzu baka san Baba Audu ya ƙara aure mata biyu ba?
A'a. Da Allah bawa tsaya da Allah. Wai wannan magana da kake gayan zolaya ta kake ko kuma gaskiya ce da Allah?
To akwai zolaya tsakanin ni da kai ne?
To amma kaga dai je ka kawai ni zan yadda zan karɓa ma al'adarka.
To mu shiga ciki mana.
Ka je dai ɗin kai da za ka yi da za a baka al'ada ka je ni wannan maganar sharan ma na fasa.
Ciki zan shiga saboda tana nan yanzu.
Ina jiran ka fa.
To ba matsala wallahi.
Ina jiran ka.
Haba bawa.
Ina jiran.
Bawa bawan Allah, bawa bawa bawan Allah. Wallahi shigan ma ba zan iya ba. Yanzu Baba Audu ni zai wa haka, ni zai wa haka, har mata biyu, mata biyu.
Ke dakata. Dama ke nake jira tun ɗazu. Ke tsari da ke da kikiya ce baki san me kike ba. Wallahi ban yi mamakin haka daga gare ki ba. Kawai daga je an zo wajena sai ki bi hanya ki je ki miƙa masa wuya ki ba da kanki kyauta. Wallahi kin ba da maza, kin bani mamaki wallahi.
Allah!
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
To ai barki in gaya miki, idan har wannan shine kike kira abun kunya ko kuma ke ce min na yi halin gado, to kin yi kuskure. Domin iyayena sun yi ƙarfin hali sun jajirce sun bani tarbiyya. Kuma iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutunci da ba su bari na ba duniya ba.
To ba sai ki ce ga wanda nasu suka bi duniya ba na ji?
A hayye, wannan shi ake cewa shege yi da mai zina. Wai yar da aka haifa a yawon danda a yawon dadiro wai take sa'in sa da yar da aka haifa a auren sunna. Yar halak. Na fi ƙarfin ki wallahi.
Ni kike kallo ki ce iyayena sun haife ni a yawon dandi? Ni kike kallo ki ce iyayena sun haife ni a yawon dandi?
A cikin uwa da uba wacce aka yi auren sunna aka haife ta.
To wallahi bari in gaya miki, in je wannan halayya zaki nuna a cikin gidan nan to baki shirya dadewa a cikin gidan, domin bari ki ji shi mai gidan nan wanda suka bi ki ma ta kafa ya ƙara balantana ki. In wannan halin ki ne to bari in gaya miki gwara tun wuri ki canza halin ki, in ba haka ba ki shirya zama a cikin wannan gidan ba. Kin ji me na gaya miki?
To bari ki ji in gaya miki. Zama dam a wannan gidan wa mai naƙuda ta samu katifa.
Allah ta kin wani haka ne za ku kare daga ke har ita wani.
Abin da nake so in faɗa maka, dukiya fa maganan mai ita take ji. Kuɗi kuma ba kai ka nema mun kuɗi ba, ba kuma da kai muka je neman kuɗi ba. Saboda haka ka kawo min kayana, ba zan sayar ba. Yawa, ina mai tabbatar maka in baka kawo min kayana ba, duk abin da na ɗauka, matakin da na ɗauka a kanka, kai ka jawa kanka. Ya kake gaya min irin wannan maganar? Ni fa bana son shashanci, bana son a dinga yin abu mara ma'ana. Duk abin da za a yi a sa shi a gurbi mai daidai, wanda in an sa duk inda aka nuna shi mutane za su kalle shi da ƙimarsa? Naka ne ko nawa? To ka kawo min kayana. Yawwa. Ina gaya maka ne.
Alhaji, barka dai.
Yawwa, Awadu.
Na'am Alhaji, na ana tashi lafiya.
Lafiya.
Masha Allah. Na ce Alhaji, an kai dabbobin nan an je an ba su abinci.
To ka kyauta. Ka kyauta. Sai dai irin wajen da yamma haka. Sai ka je gurin da suka yi kashin nan. Duk gaba ɗaya a share. Ka san ita dabba ba ta zama a inda datti yake. Ita za ta yi ƙazanta a guri, amma ana buƙatar a dinga sharewa saboda wannan ƙazantar ba ta barin su su yi jiki. Yawa, a share shi tas da Allah.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, yau na ganka duk ranka a ɓaci.
Ka bari kawai. Ka bari kawai, Awwalu. Wai ni Baba Audu zai sayan min da gona ya ɗauki takaddun fojere, takaddun da ba na gonar bai bani saboda redin hankali. Wallahi Baba Audu ya taro maci. Baba Audu sai na nuna man nafi ƙarfinsa, sai na nuna man ko ni waye. Bai isa min haka ba. Kuɗi fa na ɗauka na sa ya bi na biya shi ya ɗauki, amma ya ɗauki takaddun iska ya bani. Wallahi Baba Audu ya ban mamaki.
Gaskiya in dai haka Baba Audu ya bai kyauta ba.
A'a. Yanzu akwai wanda ya isa izo ibin haka? Idan ba da sanayya ba, Baba Audu ko fa wannan ne ya fara ya isa mun fa wannan?
Bai kyauta ba in dai haka Baba Audu ya.
Ka bari kawai.
To Alhaji, ai sai a dinga yin haƙuri ana kai zuciya nesa.
In yi haƙuri me? Haƙuri me zan yi? Kake cewa na yi haƙuri. Dala ban bai. Dan na sako ka a ciki shi ne kake neman ka ban haƙuri. Dala tafi ka ban guri dala. Da wani kanka sai ka ce ƙwallon giginya. Kaga kai. Baba Audu ko uban waye ya tsaya mana a garin nan ba sai na ɗau mataki a kansa ba. Akwai wanda zai ban haƙuri in yadda?
Ai ba sai ka ɓoye ba. Gani ne abinci kake ci, amma wannan ai ba adalci ba ne. Ya kamata ka ci tun daga inda ka siyo shi can, amma ba sai ka zo nan gidan ba. Wannan ai ba adalci ba ne.
Ni in kin dafa ban kike?
Malam, zaka ce baka cin abinci? Bana baka abinci ka ci a gidan nan, malam. Sharrin da zaka min kenan?
So nawa zan baki kuɗin cefane ki ce ke ba su ishe ki ba? Dan na fita na siyo abinci zan ci a can ɗin ma dan kar a sa min rani yasa na gudo gida. Kuma kai da gidanka sai a riƙa malaɓe?
Laɓan me nike ma? Ai ni dai ƙarar ka na ji tun daga cikin ɗaki. Na san kuma ba mage ba ne muke da ita, ina jin kurmus kurmus, na ce sai na fito na gani. Ashe kai ne ka dawo ka siyo abinci ka zo ka laɓe kana. Wai ni wace irin aure ce wannan?
Kin ga, wallahi ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Idan kina son zaman lafiya da ni ki lallaba ni. In kuma fitina kike so to na shirya zan san yadda zan dai.
Ni malam fitinan nake so, na fi son mu yi fitinan.
Fitina kike so?
Ƙwarai ma kuwa.
Fitina kike so ko?
Ƙwarai ma kuwa. Na fi son mu yi fitina.
A'a, ba dai tashin hankali kike nema ba?
Ƙwarai kuwa malam.
To barin cin koshi. Barin cin koshi za ki ga tashin hankali. Dan Allah dan Annabi ki tsaya in cin koshi tukuna.
Wallahi malam ba za wallahi sai na ci abincin nan.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ranki daɗe ga Faiz.
A kar ki zauna. Aje ki wuce kawai.
Amma lafiya kika ce in aje kawai in wuce?
Na ce ki aje kawai ki wuce.
Wani abu ya faru ne?
Kamar ya wani abu ya faru? Ki rantse min da Allah ba fodan Izzar So kika shafa ba.
Ita ce na shafa.
To saboda me? Kina ja da ni ne?
A'a.
Ta yaya ina saman ki zan shafa abu kuma ki shafa? Biki san cewa duk takamar da nake yi da wannan foda ce ba? Duk burge mutanen da nake yi da wannan foda ne. Kuma na shafa abu ki shafa?
To, foda Izzar So ce dai na riga na shafa. Kuma saboda tsoron ki ai ba zan hana kaina farin ciki ba.
Okay, kina ja da ni ne kawai. To biki san cewa duk takamar da nake yi a yanzu da duk abin da nake yi nake burge mutane, foda da nake shafawa kenan ta Izzar So ba? To biki isa ba. Ina 'yan mata 'yan kwalisa.
Ku yi amfani da fodar Izzarsu da kuma turaren Izzarsu domin fito da sahihin kyau da kuma baɗa da ƙamshi.
Za ku iya samun hodar Izzar So da turaren Izzar So a kamfanin Ahmadu Murtala Enterprises, namba 477 ko kuma namba 478 Haruna Sarki Street da ke Dawakin Dakata, Nasarawa Local Government, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓi 'yan kasuwar mu Hajiya Aina'u da ke kasuwar Ƙofar Wambai Kano ta nambar waya kamar haka: 09046688147, ko kuma Halifa da ke kasuwar Ƙofar Wambai, a tuntuɓe shi ta nambar waya kamar haka: 08134033445, ko kuma 'yan kasuwar mu da ke kasuwar Sabon Gari ta hannun Mansur NBI Shop namba L84 ta nambar waya 0714293773, ko kuma shagon Murtala gidan wanka namba L42, ko kuma nambar waya 08024497308. Hodar Izzar So da turaren Izzar So, mu ne a kan gaba.
Baba Audu. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba.